Ni da yarana na rasa yadda zan yi. Masifa ta ishe ni. Ina sana'ata, na rasa yadda zan yi sana'a. Mutanen Najeriya, ku taimaka min dan girman Allah, za a ƙwace min gidan mahaifina.
Kike buƙata?
Ina buƙata Uba Sani.
Kuɗin ne ko kuma kina
Kuɗi kike buƙata a da miki?
Ina gidana nake so, dan Allah a taimaka min, gidana nake so. Gidana nake so. Hajiya Hadiza Uba Sani, ku taimaka min, ke uwa ne ga kowa. Uba Sani, sunana Halira Musa. Dan Allah dan Annaba a taimaka min, a taimake ni, za su ƙwace min gidan mahaifina. In ban samu gidan nan ba, mutuwa zan yi. Ku taimaka min dan girman Allah, ku taimaka min jama'a, ku taimaka min mutanen Najeriya, a taimake ni, za su yi min karfa karfa akan gidana. A taimake ni dan girman Allah.
To al'umma, yanzu wannan wadda ta fara kuka sunanta Harira Musa, mazauniya Daudawa sai da ke nan Kawo Kaduna. To abin da take kuka a kai shine ta sayi gida wajen wani dillali mai suna Abdullahi Gezawa, a inda ta fara bashi kuɗi miliyan 3 da dubu 200. To ashe akwai sauran cikon 900,000. To ta je ta kai mai cikon kuɗin, sai ta same shi ya sai da gidan. To kuma ta ce gidan gadar shi ta yi. Bari mu je ku ji yadda muka zanta da ita.
Abin da ya faru yau, wani ne yake neman ya handame min gidan babana, gidan gado na, gidan babana.
Ya sunan?
Gidan babana Abdullahi Gezawa sunan shi. Gidan da aka haife ni a ciki, gidan da muka rayu a ciki, na zo ina zaune a ciki. Na rasa yadda zan yi, na harhaɗa kuɗi na. Allah ya taimaka min, mutane sun haɗu, na harhaɗa kuɗi na miliyan 3 da 200, na haɗa na bashi. Na bashi, ya ce zai bani gidan nan. Bacin an mun watsi da kayana, an watsar min da kayana, an zubar min da kayana. Ya zo ya same ni, ya yaudare ni. Na haɗa kuɗi na miliyan 3 da 200, na ɗauka na bashi, ya ce zai siyar min da gida. Har yanzu ya ƙi bani gida. Na kai shi kotu uku, ya ƙi yadda ya bani gida. Sun sasanta da Shafi'u Kwamanda, zai yadda ya bani gidan nan, ya ce ga fili ya bashi, ya ƙi yadda. Ya ce ga moto ya bashi, ya ƙi yadda. Duk abin da aka ce mishi ya ƙi yadda.
Amma babu rami mai zai kawo tsalle. Wannan abu da ya faru, ba kya ganin cewa kila akwai wata ƙa'idar ke karya nisa haka ta faru?
Ƙa'ida rana ɗaya ne, ran da zan kai mishi kuɗi 900,000 da muka yi ciniki. A ranan nan ya buɗe baki ya ce sun siyar ma da wata. Na ce ban san wannan maganan ba. Duk iya da na mishi, duk inda na gani, tun daga nan ya kashe wayan shi, bai mun magana. Yau wata 9 kenan.
Da kika sai gidan, ya baki takardu?
Bai bani takardu ba.
Kin kafa shaidu?
Akwai shaidu, akwai shaidu, suna nan da yawa. Akwai shaidu.
Shaidun ki su wane Ne ɓangaren ki?
Ina da shaidu.
Kamar mutane nawa?
Ina da mutane kamar biyar haka.
Shi kuma fa, shaidun shi?
Ni ban san ko mutane nawa ba.
To amma lokacin da kika je kika sayi wannan gida, kin tafi da mutane ne lokacin da kuka
Da mutane, ba ni kaɗai nake kai mishi kuɗin ba ma, da mutane.
Kawo yanzu kina cikin gidan ne?
A'a, bana a cikin gidan. Sun kore ni, sun rusa gidan, sun mun fatali da kaya. Gani ga 'ya'yana, ga jikokina, mutum tara haka suka zo suka baza min da kaya a titi, ruwa yana ta duka na.
Su da kansu?
Sai Hajiya Rakiya, eh, ita ce ta taimaki. Su da kansu suka fita min da kaya daga kotu. Daga kotu aka ce sun fita don saboda sun fi na ƙarfi. Suka ce wai ni idan na ɗauka ƙaramin lauya, su kuma sun ɗauka san. Ba ni da yanda zan yi da su. Kowaye na kawo a Najeriya, ba wanda ya isa ya karɓan min gidan nan.
Amma abin da nake so mu tambaya shine, shin wani gida ne kika siya daban, koko kin ce wannan gida na gado ne?
Na ce Gidanmu.
Shi gida ne kika siya a gurin shi daban, koko yaya abin yake?
Shi ne wannan gidan yayanmu ya siyar mishi. Yayan Asalin gidan na mahaifinmu ne.
Gidan na mahaifinku ne?
Asalin gidan shi na mahaifinmu ne.
To shi mahaifinku ya sayar mu da yayan?
Ya siyar ma da yayanmu ne. Shi ma har yanzu bai gama cika kuɗin gidan ba. Shine Akan miliyan 2 ya siyar mishi.
Akan nawa aka yi cinikin? Ya sayar mishi?
Ya siyar mishi.
Kuma yayan naku ya sayar ma wani ne?
Ya siyar mishi, ya siyar ma da wani.
Ke ma sai kika siya a gurin?
Shi ne na siya a gurin shi. Ya yaudare ni, ya ce zai siyar min, shi ne na siya a gurin shi. Da na siya a gurin shi, shine sai da ya yaudare ni, ya karɓi kuɗi na miliyan 3 da 200. Saura 900,000 zan cika mishi. Shine sai ya hana ni. In na nan ya nan, in na je wannan kotu ya je ya danne ni. Ni ba ni da ƙarfi, ba ni da uwa, ba ni da uba.
Amma yanzu kina da wani kira ne ko koke ga
Kiran da na ina ma gwamnati kira, dan Allah dan Annaba a taimake ni, dan girman Allah a taimaka min, gidan mahaifina ne. Ba ni da inda zan je in zauna. Dan girman Allah a taimaka min, dan Allah. Uba Sani, Uba Sani, ka taimaka min, kai ne uban kowa a Kaduna. Mutanen Najeriya, ku taimaka min, ku taimaka min. An mun karfa karfa akan gidan mahaifina, an mun karfa karfa a gidan mahaifina.
Abin nan da ake cewa ya adalci, idan kun ji wannan ɓarayin, ku ji wannan ɓarayin. Shi ma wato wanda ake zargi da sai da gidan, wato Abdullahi Gezawa, mun zanta da shi a inda ya bayyana mana yadda lamarin yake a gurin shi.
Da wanta ne sai da mun da gida, gida na wanta ne. Da ya gama shari'a da ita, ya kada ita a kes, ya sai da mun da gida.
Bayan na sai gida, na sai da mota, ta ban deposit ɗin miliyan 3, ka gane? Sai ita ta zo ta ce in duba alakanta da gidan nan, don Allah in sai da mata gidan nan a kotu. Da ta je kotu ta ce ita ba tana ƙara na bane, tana roƙon arziki ne, in duba alakanta da gidan nan, kar in ga ta kawo ni kotu, ba ƙara ta kawo ni ba. Na ce to ai na sai da mota gida, aka roƙe ni. Na ce to tunda haka ne a yi ciniki. Waccan kuma ta ce ba damuwa, in ta saya ka maida min kuɗi na. Da aka yi ciniki sai ta kawo miliyan 1,900,000 ta kawo. Aka ce to ke da zaki biya kuɗi complete a maida mota? Ta ce a yi haƙuri a bata ƙarshen wata za ta kawo balance gaba ɗaya. Wata na ƙarewa ta ƙaro kuɗi, kuɗin ta ya zama 3.2. Sauran kuɗi fa? Ta ce a ƙara mata lokaci. An ƙara mata lokaci sau ɗaya bata kawo ba, an ƙara na biyu bata kawo kuɗi ba. A na uku aka ce za a yi rubutu da ke, za mu ƙara miki lokaci, idan baki kawo balance ɗin kuɗin nan ba zai iya saida ma kowa, zai anshi balance ɗin wancan, ke kuma a maida miki naki. Ta ce ta amince. Lokaci yayi bata kawo kuɗi ba, na anshi balance ɗin wancan, ita kuma ta ƙi ansan kuɗinta. Ta ce akwai gidan kawunta Alhaji Wada mai itace, wan mamanta ne. Muka je gidan, ya ziga ta, ce ta je Brekete Family. Da ta je Brekete Family ta musu bayani, tana koke koke, suka ce su ba wurin su bane, ta je ta anshi kuɗinta. Da ta zo ba ta ce in ba ta kuɗinta ba, ta ce tana son gida. Waccan ta rushe gida, dama gidan ƙasa ne. Da ta rushe gidan ta mai da shi kango, ana cikin gini an kusa kaiwa linta, ta zo ta kama ma'aikatan aka kulle su. Kaga takardar nan.
A nawa kuka cinikin gidan da
Ka ganta?
Lokacin da kuke ciniki a nawa?
Ita matan da
Kaga kuma takardar kotu ta bari izinin a cigaba da gini, gata. Ka gane? Saboda haka gida na ƙara siyan shi a hannun wacce matan, ni na bata wani gidan, muka yi kakara, ta cika min kuɗi. Eh, gida ya ƙara dawowa hannuna, na siyan shi a miliyan 7. Na siya gidan nan miliyan 7, na ci gaba da gini, zan gama, zan yi finishing. Ka gane? To da na ci gaba da gini zan yi finishing, ka fahimce ni? Kawai jiya ta zo ta sa kan ma'aikata na.
Ita kuma wannan nawa kuka ciniki da ita dama?
Lokacin gidan ƙasa ne, miliyan 4,300,000 ne.
Miliyan 4,300,000.
Eh.
Amma jama'a za su ce menene yasa bayan an gama ciniki kuma aka rushe gidan da a bari a gama?
Ai akwai rubutun da aka yi ta cewar lokaci sau biyar ana bata lokaci, amma lokaci na ƙarshe an ce in ta kasa kawo kuɗi za a sai da mu waccan. Ka fahimta? Tana so zan bata kuɗinta.
Sun ce ka bata ko za ka bata?
Kwarai da gaske, a shirye nake. Baka ji ba an ce za a bata kuɗi, ta ce gida take so. In asali ta ƙi ansan kuɗin. Tun a lokacin zan mai da mata kuɗin, bata yarda ba. Ta ƙi ansan kuɗin ta ne, zan zubi da ne? Ta bani akan in sa mata kuɗi, bata bani ba. A bata cash, ta ƙi ansa. Ina da shaidu a haka, ka fahimta? Ta ƙi ansan kuɗin ne.
Yanzu wannan ka
Yanzu a gaban ku tana cewa ita ba kuɗi take so, gida take so. To ina hauka ne bata wannan gidan na miliyan 10 a miliyan 4?
Yanzu to akwai
Gidan ƙasa ba aka siya fa aka canza aka mai da shi haka.
To akwai shaidu da kuka yi bayani na shaidun cewa in bata cika ba za ku ƙara sayar mu da wani, akwai shaidu wanda kuka yi a gaban su?
Kwarai kuwa, akwai Suleiman Ibrahim, da shi aka yi.
Kana da shaida?
An yi rubutu?
Akwai rubutu.
To al'umma, irin dai wannan abubuwan kowane ɓarayi an je yadda abun yake, na san ku za ku iya mana alƙalanci. Irin wannan abun yana da kyau kowa ya tsaya inda yake domin a samu maslaha. Allah ya sa mu ji alkhairi, muna godiya ta yadda kuke bibiyar mu.